A cikin shirinmu na yau na kawo muku takaitaccen muhimmancin amfani da dollar account. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu, idan ya kasance yau ne farkon zuwan ka wannan tamu, ko kuma ka daɗe kana bibiyar wannan tamu, ka mance baka danna mana alamar subscribe ba, muna roƙonka da kai haƙuri ka taimaka ka danna mana alamar subscribe, kana sanarwa domin samun sabbin shirye mu akan lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da haka, barkamu da kasancewa tare ni a cikin wannan shata mai albarka, watan Sirrin Maki TV. Kamar yadda kuka sani dai, sunana Nuhu Shehu Kaji. Takaicen takaitawa dai, wato dollar account wani account ne da 'yan America suke amfani da shi, wanda ko ina kake a faɗin duniyar nan za ka yi amfani da wannan dama na ganin cewa ka buɗe wannan account ɗin, sannan ka yi amfani da wannan account ɗin ta cikin wayarka ba tare da ka samu wata matsala ba. Mutane da dama suna jin ana faɗin dollar account, dollar account, amma me ba su san amfanin shi ba. Wasu kuma sun san amfanin wannan dollar account ɗin, amma ba su san yadda za su yi su buɗe wannan dollar account a wayarsu ba. Amma idan muku manta ba, a bidiyon mu da ya gabata na muku bayanin yadda za ku buɗe wannan dollar account cikin sauƙi, wato ba tare da kun sha wata wahala ba. Ɗaya daga cikin amfanin dollar account a nan shine, idan ba ku manta ba, bidiyon mu da ya gabata na muku bayani inda babban bankin Najeriya, wato CBN, ya fitar da wani sabon garaɓasa inda idan an ka turo maka kowace dola a cikin account ɗinka, wato na dollar account, za ka samu kyautar ₦5. Misali, yanzu a ce wani zai turo kuɗi daga ƙasar waje, kana dollar account, sai ka bashi wannan dollar account ya turo maka waɗannan kuɗi. Misali, a ce ya turo maka dala 1000. To idan ka duba wannan dala 1000, in ka ce 1000 sau 5, idan ka ce 1000 sau ₦5, to a daidai lokaci zai kama duk dala 1000 inda an ka turo maka za ka samu 5,000 a matsayin wato ribarka. Wato amfanin buɗe dala account na biyu a nan shine, mutane da dama a irin wannan kasuwanci suke yi, ko in ce irin kasuwanci suke nan, musamman manyan-manyan 'yan kasuwa. Dalili na anan shine suna amfani da dama akan cewa duk lokacin da dala ta sauko za su yi ƙoƙari su sai wannan dala da kuɗinsu na naira ko kuma kuɗinsu waɗanda ba na dala ba. A daidai lokaci idan sun kaji an ce dala ta tashi, sai su ƙoƙari su yi suwa. Mutane da dama sun samu kuɗi ta harka ta irin wannan sana'ar, musamman ga manyan manyan 'yan kasuwanmu. Shi yasa nake ba ku shawara akan cewa ko da ba ku da abin da za ku samu wannan dollar account, yana da amfani mutum ya tare shi, sannan ya rinka amfani da shi idan ya samu kuɗi, wato account ɗin shi na banki. Dalilin anan shine kwanakin baya duk dala guda tana matsayin ₦480. To a da wani lokaci idan a ce ka sai dala 1000, za ta kama maka wato a 480,000 a da lokaci. To kannin wannan lokaci zuwa yanzu dala ta dawo 520. To a ce daga lokacin nan ka sai duk dala guda wato 480 a daidai wannan lokaci, yanzu idan ka ce za ka saye ta, misali a ce ka sai dala 1000, to idan ka ce za ka saye ta yanzu duk dala ta koma a 520. To a ce ka sai dala 1000 misali za ka sai ita yanzu, idan ka sai shi ta za ta kama wato naira 520,000. A kai kuma lokacin da ka sai ta a wancan ɓangare, lokacin farko ka sai ta naira 480,000. To a daidai lokaci kaga kenan ka ci ribar wato 40,000 kai tsaye ba tare ma ka yi wata wahala kuɗi ba. Don haka gaskiya amfani da dollar account shina da matuƙar muhimmanci musamman ga 'yan kasuwanmu. Sannan ko ba harkar kasuwanci ake yi ba, dollar account shi da muhimmanci a gare ka na ganin cewa me ka aje kuɗinka. Sai amfanin buɗe dollar account na uku a nan shine, wato akwai wasu kamfuna da ke ƙasar America waɗanda ko ina kake a faɗin duniya za ka iya musu aiki su biya ka, waɗanda sun kaɗa da aikin YouTube, website, sannan kuma da application. A kuma suna biyan waɗannan kuɗin ne ta hanyar dola. Don haka ya zama dole matuƙar dai za ka wannan kamfanin aikin su biya ka, ala tilas sai ka buɗe wannan dollar account domin me samun waɗannan payment daga gare su. Wannan shine takaitaccen muhimmancin amfani da dollar account a gare mu waɗanda ba 'yan cikin ƙasar America ba. A nan dai muka kawo ƙarshen wannan namu.
Kada ku manta ku danna liking wannan bidiyo. Wannan liking da kuke danna mana shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabbin shirye-shiryen akan lokaci. Na gode da kulawa ku. Daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi.